Hausa Television.
Assalamu alaikum ya 'yan uwana maza da mata, taku Aisha Ghana na sake zuwa a gare ku da waƙar sallah. 'Yan Ghana, 'yan Ghana, barkanmu yau, 'yan faɗin duniya, barkanmu. 'Yan Ghana, 'yan Ghana, barkanmu yau, 'yan faɗin duniya, barkanmu da sallah yau. 'Yan Ghana, 'yan Ghana, barkanmu yau, 'yan faɗin duniya, barkanmu da sallah yau. Bismillahi Rabbana, sunanka ne na fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yanzu muna unguwan nan na Sabon Zango a unguwan Karki, wanda yake na'ibi Halifa na Shehu Tijjani, Halifa na Shehu Ibrahim Nyass a cikin Sabon Zango, na'ibi Musa Musa Karki ya ba da sallah a unguwan Karki. Kamar yadda malam ya yi horo, kowa ya tsaya unguwansa cikin masallacinsa ya yi sallan Idi. Haka shi kuma na'ibi a kasancewansa na'ibin gari, shi ma ya bi wannan horo, ya tsaya da shi da iyalansa da sauran 'yan unguwa suka yi sallan Idi a nan unguwan Karki. Yasa idan ka gamu nan mun yi sallan Idi mun kare kenan. Muna tare da manyan-manyan kuma 'yan uwa wa'anda yake suna tare da mu a nan ga, ga kuma babban, ga kuma yaro mu guda ana kiran shi Muhammadu Munir Muntala. A cikin 'yan uwa ga babban yayanmu na Alhaji Umaru zai yi barka da sallah da jama'a.
To, barkanmu da sallah. Allah maimaita muna, Allah sa an yi lafiya. Abinda kuma ke damun mu a ƙasar nan, Allah gyara muna, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Wannan cuta dai da ya hana mu zuwa Idi mu haɗu, Ubangiji Allah kawo mana sauƙin shi, Allah kawo mana sauƙin shi. Mutanen da aka hallara kowa Allah kai gidan shi lafiya, Allah ƙara mana lafiya. Babanmu kuma da ke zaune da ya ba da wannan, Ubangiji Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ƙara ilimi, Allah ƙara ɗaukaka mana shi. Yasa bayani.
To, muna tare da kuma na'ibin Zangon Tuta, Alhaji Malam Adamu, shi ma zai barka da.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. To, Allah, mun gode da Allah da ya kawo mana wannan rana mai albarka, safiyan sallar Idi. Mun yi sallar Idi lafiya, mun gama lafiya. Kuma wanda ya ba mu sallar Idi shine uban namu Alhaji na'ibin zango Malam Musa Musa Karki. To, Allah saka mai da alkhairi, Allah saka mai da alkhairi, Allah ƙara mai lafiya. Mu kuma Allah nuna mana sabon shekara, Allah azurta mu, Allah azurta mu, Allah ka ba mu arziki da lafiya mai albarka. Ƴaƴanmu Allah ka musu albarka, Allah ka musu albarka. Haza wassalam.
So, gashi kuma muna tare da Hajiya Barkisu kenan. Zaki barka da sallah.
Assalamu alaikum. Barkanmu da shekara. Allah ya maimaita muna. Allah ya sa wani shekara haka mun fi haka. Allah ya
Barka da sallah ma kowa musulman duniya baki ɗaya. Allah maimaita muna. Allah kai mu sabon shekara.
Kare lafiya. Allah sa karɓaɓɓe muka yi. Allah sa karɓaɓɓe muka yi. Allah jikan iyayenmu da kakanninmu, Allah sa sun huta.
Barkanmu da sallah, Allah maimaita muna sabon shekara. Allah ya jika magabatanmu.
Ina jin ku ne dai wanda kuka hassasa wanga sallah Idi a unguwan Karkin ga. To, menene kuma kuka gani da ya kamata ku correct mistake in ma wani sabon shekara ya kasance irin hakan ga?
Eh, abin da za mu yi ne, mun ga mun yi mistakes da yawa dai, mun ga mun masu. Amma sa sabon shekara Allah gwada mu da rai da lafiya, mun kai shi kan titi, mu gyara wurin ya fi hakan ga kyau. Mun gode da kowa da kowa. Barkanmu da sallah.
Azai so.
Salamu alaikum, sunana Ramatu Yakubu Karki. Ina ma 'yan uwaye na duka barka da sallah, Allah ya kai mu sabon shekara. Allah maimaita muna kuma Allah ya ji kan magabata.
Allah ya sa a fi haka, Allah ya karɓi ibada, Allah ya ji kan magabata. Mu kuma da muka saura, Ubangijin Allah ya yarda da mu kamin ya karɓi.
Sarkin Failan Europe baki ɗaya, wanda yake Allah ya kasance shekaran ga tare da shi muka yi sallah na Idi a wannan unguwa. Babban yayanmu kenan, Alhaji Mustapha President. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna da jama'a barka da sallah, barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya gwada mana sabon shekara lafiya. Wanga gidan television kuma Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku. Yanzu muna cikin unguwan Karki ne. Allah ya ƙara mana ɗaukaka.
Allah ka sa mutuwa ya zama hutu ne a gare su, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ka ba su aljanna kyauta. Iyalanmu kuma da muke nan tare da su, Ubangijin Allah ya ƙara musu albarka, Allah sa su fi haka.
Allah ji kan iyayenmu da kakanninmu da 'ya'yanmu da suka gabata duka. Allah ya sa sun huta, Allah ya kyauta makomansu, Allah ya sa suna cikin rahama.
Allah haɗa hankulanmu, Allah haɗa hankulanmu, a cire fitina tsakaninmu, Allah kiyaye su, ya ba mu yawancin rai mai albarka. Kan da muka idin ganin ga shekara, Ubangiji Allah sa sabon shekara kuma mu yi haka. Allah ƙara ba mu hankuri, Allah sa mu so juna saboda Allah.
Muna yi da al'ummar musulmai duka na duniya duka gaba ɗaya, musamman kuma na Ghana duka gaba ɗaya, muna musu barka da sallah. Sannan farko, alkibilanmu, National Chief Imam, muna mai barka da sallah da iyalan gidan shi duka. Allah kare shi, Allah kare kare muna shi. Malam Allah ƙara mai lafiya, Malam Allah ƙara mai lafiya. Wato bayan haka kuma dukkan 'yan uwa maza da mata muna musu barka da sallah. Allah maimaita muna, Allah ji kan iyayenmu da
Allah muna ma Allah godiya, Allah maimaita muna, Allah maimaita muna. Ƙasanmu, ƙasan Ghana, Allah ƙara ba mu zaman lafiya, Allah ƙara ba mu zaman lafiya. Yaranmu duka da mu da su baki ɗaya, Allah muna albarka, Allah muna albarka. Mun gode, mun gode ma Allah. Allah ce da wala in shakartumuni la azidannakum. Allah ce idan muka ni'ima ka gode mishi ƙara muku. To Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ƙara mu lafiya, Allah ƙara mu lafiya.
A nan ne muka kawo ƙarshen waton sallan Idi da muka kawo muku a nan Sabon Zango, unguwan Karki, wanda na'ibi Alifa na Shehu Tijjani, Alifa na Shehu Ibrahim Inyass a Zango ya ba mu sallah a unguwan Karki, Sabon Zango.
Sallah yau, 'yan Ghana, 'yan Ghana, barkanmu yau, 'yan faɗin duniya, barkanmu da sallah yau.
Allah ya maimaita muna kamar yin bara da warhaka ko za ce bara ko da warhaka, Allah ya maimaita muna, Allah ya gwada muna warhaka.
Go bora kulu fo, iri go saabu bora kulu se. Irkoy m'iri cabe jiiri fo kaŋ ga hunkuna cine. Irkoy ma yaafa iri se. Boro kaŋ mana di hunkuna cine, Irkoy ma daŋ maamar jama ra. Iri ga saabu bora kulu se.
'Yan Ghana barkanmu yau, 'yan faɗin duniya, barkanmu da sallah yau.
Lamari dai da Allah ya kaddari faruwan shi, Allah ne ya kawo shi kuma Allah zai kawo shi. Ubangiji Allah ɗauke mana wannan ciwo, Allah ɗauke mana wannan ciwo. Waɗanda kuma ciwon ya riƙa da su kuma Allah ji kansu. Mu kuma da bai same mu ba, Allah kiyaye mu.
Kai dai magana, yi barka da sallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abdulkarim kenan. Ina ba ku barka da sallah. Barkanmu da warhaka.
Allah ya nuna mana sabuwar shekara. Ina gaishe ku da kowa da kowa, ina muku fatan sa'a. Sannan ina godiya da wannan ranar mai farin ciki ta yau. Allah ya nuna mana sabuwar shekara.
To muna godiya kan da Allah ya nuna mana wanga shekara. Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Allah ya nuna sabon shekara lafiya. Allah ya kai mu sabon shekara lafiya. Wanda suka riga suka rasu kuma Allah ka ji kansu, Allah ya sa sun huta. Albarka Annabi da Alkur'ani. Allah.
Barkanmu da sallah yau, 'yan Ghana, 'yan Ghana, barkanmu yau, 'yan faɗin duniya, barkanmu da sallah yau.
Wato na farko, ina cikin murna ƙwarai da na samu kaina a yau. Mun yi azumi kwana 30, mu yau mun sallace. Zan yi amfani da wannan dama in gaishe da babban shugabanmu na ƙasar nan, shine Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, da halifansa, da duk sauran duk wanda suke ƙarƙashinsa. Ina miƙa gaisuwa na zuwa gare su.
A kashedi muna jawo hankulan wato matasa da cewa mu dukanmu mu yi ƙoƙari muna kulawa da wannan restriction nan, yanda za a yi wannan COVID-19 protocol. Mu yi ƙoƙari mu observing shi yanda ya kamata. Kada a ce bayan mun yi sallah Wato nan zuwa kwana kaɗan a ce kuma wannan ciwon ya ƙara hauhawa. Kada a ce mu ne dalilin da za a zo a ce wai mu ne muka jawo wannan ciwo kuma ya ƙara zuwa, don saboda yanzu ciwon yana zuwa ƙasa. Shi yasa muna roƙon jama'a, samari musamman, mu ne wanda yake jini na gudu jikinmu sosai, muna jin ƙuruciya, da cewa mu yi haƙuri, in da mu yi wani wasa ne, kada mu yi wasan da za mu yi ta cunkoso, mu yi wasa dai wato alal aƙal ba tare da wani gwamatsan juna ba da sauransu. An ya zauna social distancing nan muna observing shi yanda ya kamata. Ba wanda zai hana mu mu yi wasa, amma mu yi ƙoƙari social distancing nan muna observing shi yanda ya kamata. Allah sa mu gama wannan taron lafiya. In ya so bayan haka kada mu ji cewa me wannan ciwon ya hauhawa. Yasa muna gaida kowa da kowa, muna bukatan kowa ya zauna cikin lafiya ba tare da wani ciwo ba. Kuma muna bukatan Allah ya ƙara maimaita muna, ya kai mu baɗin badada, yanda za a yi rayuwar mu duka da mu da iyalanmu gabaki ɗaya ya tafi yanda muke so. Yasa muna gaida kowa da kowa, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka ka dai, barka.
Barka da sallan.
To muna yi ma wato shugaban musulman ƙasa gabaki ɗaya da National Chief Imam, a Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, muna masa barka da sallah. Sa'an nan manya-manyan malumanmu na ƙasa gabaki ɗaya, muna musu barka da sallah. Muna yi ma kuma sarakunanmu na addini, muna musu barka da sallah. Muna yi ma iyayenmu da yake sun haife mu, muna musu barka da sallah. Sa'an nan iyalanmu gabaki ɗaya, yanninmu, ƙanninmu, ‘ya'yanmu gabaki ɗaya, muna ma kowa barka da sallah, da abokan arziki gabaki ɗaya, muna ma kowa barka da sallah. Allah ya maimaita muna, ya sa sabon shekara mu fi haka kuma muna cikin koshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Television.